أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi bayan Allah, barkamu da wannan lokaci mai albarka. A yau ranar Litinin, kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci, a duk lokacin da wani al'amari ya taso ko ya bijiro, mukan yi karatu domin fahimtar da al'umma. Karatun da damu yau karatu ne da ya zama haddun fasil wa iqamatil hujja lil jami, tsayar da hujja saboda wanda zai bata ya kasance ya bata ne ala basiratin. Karatu ne wanda zamu yana da gaɓoɓi da yawa. Gaba na farko zai taɓa bayani akan magabata waɗanda suka yi raddi mai zafi, raddin da ya fi irin raddin da Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah yake yi wa malamai a yau. Saboda na ji wani toshashe maras sana'an yi yana magana akan cewa yana tura ƙalubale a karanta masa a littafi. To za mu buɗe littafi, za mu karanta maka malaman da suka samu saɓani suka yi raddi mai zafi. Karatu za mu yi, kuma kamar yadda ka shahara da alfahari a cewa kai baka kai ma mutum ka saurare shi ba, ƙarya kake yi. Za ka zauna ka saurara kuma ka zo ka yi ƙarya akan baka saurara ba. Wannan siffar munafurci ne, kuma siffa ce wacce ba ta da alaƙa da mai karantar da addini. Wallahi idan ba babin a wato lalura ba, Alkanawi baka da mustawan da zaka sanya karatu a gaba ka ce zaka karanta mutum ya saurara, sai dai sauran ɗalibai. Amma kai dai da kake alfahari akan baka kai, wai wasu ba su kai ka saurare su ba, kai ɗin ka kai a saurare ka, baka kai ba. Wallahi baka da mustawan da zaka iya fitowa ka saka abin da zaka karanta ma wani a cikin mu ka ce zaka karantar da shi, ƙarya kake wallahi. Saboda duk bugan ƙirji da alfaharin da kake yi, duk cikin mu babu wanda ka riga shi shiga aji a cikin mu. Rainin wayo ne kawai wanda ya saba wa babin ilimi, saboda ka mai da harkan karantarwa a matsayin sana'a a wajenka. Kun mai da harkan malanta ya zama harka ta jari hujja na kasuwanci. To zan fara baka amsa akan malaman da kace a karanto a littafi. Suwaye waɗanda suka yi irin raddin irin wanda dakta yake yi, sun ma yi raddin da ya fi wanda ya yi. Kuma a littafin za mu karanta maka ji. Iyaka da yake ba karatun kake yi ba a wannan janibin, janibin da Allah maɗaukakin sarki maka baiwa a kai, kake ba da gudumawa a kai, babu wanda zai kore maka wannan. Shine ka tsaya a matsayinka. Amma akwai janibin da ya fi ƙarfinka ƙwarai da gaske. Iyaka ya kamata ka sani shirin da muke yi muna rabuwa da kai ba wai dan ba a da abun faɗa a kanka ba ne, da kan ƙirji da alfahari da kake yi ba kowa ba ne kai. Iyaka kai ma ɗalibin ilimi ne kaman kowa.
Wanda da yawa daga cikin wasu abubuwa ba ka iya karanta su sai ka kira wanda yake sama da kai, kuma ka san shi a yankin Zamfara. Sai ka kira shi ya bita ma tukunna kafin ka shiga ka je ka yi karatun. Kuma da kake alfahari akan wasu ba su kai ka mena ba, ka saurare su ba. Duk wanda ka gani a cikin mu ka gan shi ne na iya budewa ya karanta. Kuma baka isa ka ce wallahi akwai wani abu na ilimi da mu muka taɓa tambayan ka dan ka kare mu da shi ba, ƙarya kake yi, sai dai malamanka. Yawa. Saboda haka ka tsaya a matsayinka kawai. Alfahari da ilimi wani ba abin yi ba ne ba. Iyaka babu amfanin ilimi idan babu aiki da shi. Yawa. Ganin cewa za ka je ka samu littattafan da Sheikh Habib ya rubuta, ka naƙalto abubuwa ko ka haddace su, ka zo ka zauna ka zuba karatu, ka tashi ka kunna kyamara, ka tashi, wannan ba shi ke gwada kana da ilimi ba, wannan ke ruɗanka. Inda za a ƙwace littattafan da Sheikh Habib ya rubuta a hannunka, da ka shiga wani babi na daban kenan. Wannan ba shine ilimi ba. Haka ya kamata wannan dakon ƙirjin da kake din ka fita a cikin sabgan wannan, dan sabgan jahilci ne. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Haka da kai dan fara, zan fara yin magana akan ƙarya. A zan fara shimfiɗa akan mutum 10 cikin magabata waɗanda suka yi raddi mai zafi wanda ya fi raddin da Dr. Idris yake wa malamai 'yan uwansa a Najeriya. Idan na haska maka yawa, to daga nan kuma sai mu koma kan ƙazafi da sharri da kuke ƙoƙarin yi na sabon wato tsari da kuka ɗauko na hanyar da za ku bi a kama muku malam. Wallahi ba za ku ci nasara ba. Abin da zai baka mamaki shine a samu ahlus sunna ya zamo munafiki, irin titin da ɗan bid'a ya hau ya haɗa makirci irin ta yake hawa. Allah ka shiryar da mu. Saboda sha'anin lokaci abubuwan da yawa, bari mu je zuwa ga karatu. Ka ce a gaya maka a littafi cikin magabata wane ne wanda ya irin wannan raddin, a fahimtan ka kai cin mutunci ne. To za mu karanta ma a littafi. Za mu karanta ma a littafi. Wannan littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Barri Al-Maliki rahmatullahi ta'ala lahu. Ka taho ka ji karatu a cikin littafin. Idan ka samu wannan tsohon bugu na Darul Fikir a shafi na 186, ya kawo bayani ya ce haza babun, a ce wannan wani babi ne da muka buɗe, kad ghaluta fihi kathiru minan nas wa dallat bihi ta'ibatul jahila la nadri ma alaiha fi zalik. Yace babi ne da dai magana akan wato ainihin kad ghaluta fihi kathiru minan nas, da yawa daga cikin mutane wani abu kan cakuɗe musu na kurakurai ko jifa kalmomi masu zafi da magabata na ƙwarai sukan yi wa junansu. Shin idan irin haka ya samu, akan zo ne a cire malamin da ya faɗi magana mai zafi wa malami ɗan uwansa, shi a ce za a masa hisabi? Ko kuma a'a, akan bar maganan ne fushinsu ka ajiye a gefe, hasada idan ya shiga tsakaninsu ka ajiye musu hasadarsu. Wannan karatun shi ne baka san shi ba. Shi yasa na ce maka bugun ƙirji da kake na ilimi wallahi baka kai ba tukunna. Yawa, baka kai ba da sauranka. Ɗauki wannan babin, taho ƙasa kaɗan, gashi da ka ga na yi aro a nan ƙasa, daga nan zan fara karatun.
Shafi na 186, malam ya ce, inna salafa, ya ce lalle daga cikin magabata, ridwanillahi alaihim, Allah ya da su, qad sabaqa min ba'dihim fi ba'din, sashin su an samu suna kutsawa cikin mutuncin sashi. Kalamu kathirin fi halatil gadab, wasu sukan yi magana da wasu a hali na fushi saboda an ɓata masa rai, an taɓa sunna. Idan ya tashi magana zai yi magana cikin zafi da fushi cikin magabata. Wa minhu ma hamala alaihi alhasan, daga ciki akwai wanda aka samu wato ainihin hasada ta kai shi yake yin maganganu masu zafi akan yan uwansa. Kama kala Ibnu Abbasin wa Malik bin Dinar wa Abu Hazim, kamar yadda an samu maganganu masu zafi sun gudana. Ibn Abbas ya faɗa akan wasu, Imamu Malik ya faɗa, Malik bin Dinar da kuma Abu Hazim sun faɗa. Wa minhu ala jihati ta'wil, daga ciki akwai wanda yake zuwa a babin tawili. Bima la yalzamu alqawlu fihi ma qalahu alqa'ilu fi, ta hanyar da idan ka ɗauko raddin da suka yi da maganganun da suka faɗa akan wanda aka yi maganan a kansa, in ka ɗaura shi a mizani ma ne ka samu maganan ma bai ma dace wannan maganan ba zai hau kansa ba. Ya ce kai wa qad hamala ba'dhum ala ba'din bisayfi, sashin su akan sashi, wasu ma sun ɗauki takwabi saboda saɓani, ta'awilan saboda tawili na wata aya, wajtihadan ko kuma saboda sabanin ijtihadi a tsakaninsu. La yalzamu taqliduhum, ya ce amma wannan bai farlanta maka ka bibiye su, amma kai maganan da kake akan babu ne saboda iliminka da karatunka bai kai ba. Fi shay'in minhu, cikin abin da suka gudanar na saɓani a rayuwarsu, duna burhanin, ba tare da hujja ba, ba tare da ganin mene wato ainihin dalili ba, wala hujja ko hujja, wala hujjatu tawjihin ko kuma hujja ta nusantarwa ba. Da haka ya ce wa nahnu huna, malam ya ce wa nahnu a nan wajen nuridu fi hazal bab, za mu kawo maka kai Alkanawi, saurara ka ji, za mu kawo maka min qaulil a'imma, yawa daga cikin maganganun magabata, aljulla athuqa, wanda suke manyan malamai masu siƙa, as-sada jagorori, ba'dhum fi ba'din, sashin su ya kutsa kan sashi, mimma la yajibu an yaltafita fihim ilaihi, cikin abin da ba ma a so a karkato a dawo kansa idan ba halin lalura ba, kai yanzu da kake kadaita makaranta maka ba. Wala yakhruju alaihi ma yuwaddihu laka sihhata ma dhakarna, ya ce to amma bari zan cire maka domin ya fito maka fili cikin abin da za mu gaya maka, sashin su an samu matsala akan wasu wajen raddi. Wa billahi tawfiq, ya ce Allah ya datar da mu. Kana jin karatun ka ce babu, ka ce a kawo maka, to gashi ba mu kawo maka. Tafi shafi na 187. Yace haddathana Ahmad bin Muhammad, haddathana Ahmad bin Fadl, قال حدثنا محمد بن جرير، قال حدثنا أبو كريب، قال حدثنا أبو بكر بن أياش عن مغيرة عن حماد أنه ذكر أهل الحجاز. مغيرة daga Hammad ya ce an ambaci mutanen garin Hijaz. Faqala qad sa'altuhum falam yakun indahum shay. Wato ainihin Abubakar bin Ayyash daga Mugira yake faɗa Daga Hammad ya ce hakika an ambaci mutanen garin Hijaz tare da iliminsu. To me zai faru? Wato Abu Kuraib sai ya ce karsa altuhum falam yakun indahum shay. Mun tambaye su tambaya na ilimi amma da yawan su jahilai ne, na san komi ba. Ma indahum shay, babu wani abu tattare da su na ilimi. Yace wallahi, ya ce na rantse da Allah, lasbiyanina a'lamu minhum. Ita wallahi yaran mu kanana sun fi malamin cikin su. Sabiyan, ƙaramin yaro a cikin mu, yaro daga cikin yaran mu, to ya fi waɗancan malaman da suke Hijaz ilimi da su da mane, ya fi su su da malamansu. Saggara al'amarin mutanen garin Hijaz yake tattare da cewa akwai malamai a ciki. Raddi ne mai zafi, raddi ne wanda za a mai da kai ka sani kai malami a ce garinku ba san komi ba. Kaman yanzu ne duk malaman da suke cikin Kano sai a ce duka ba malamai ba ne. Wannan magana za ta muku zafi ko ba za ta maka zafi ba? To an samu cikin magabata wanda suka faɗa haka wa mutanen garin Hijaz. Ka ce babu. Allah ya sa mu gane. Ka ji wannan? Ka riƙe. Bari mu je gaba, mashimfiɗa ne wannan. Ka taho, ya ce a shafi na 100 da wato ainihin 88, ya ce wa akhbarana Hakam qala haddathana Yusuf qala haddathana Abu Abdullah Muhammad bin Khairan al-Faqih al-Abd salih qala حدثنا شعيب بن أيوب سنة 260 قال سمعت أبا يحيى، يتي ناجي أبا يحيى الحمدان كو الحماني wanda yake suna Alhamani, ya kula yana cewa samitu Aba Hanifata yaqul, yace naji Aba Hanifa yana cewa ma ra'aitu ahadan afdal min Ata bin Abi Rabah, yace ban ga wani mutum ba wanda yake da falala fiye da Ata bin Abi Rabah, wala ra'aitu ahadan akzabu min Jabir al-Ju'afi, yace kuma ban ga mutumin da yake da ƙarya irin Jafar al-Ju'afi ba. Jafar al-Ju'afi magabaci ne kuma malami ne, amma Abu Hanifa ya rushe shi ya tabbatar da Ata. Kuma Jafar al-Ju'afi baya cikin mutanen da aka yi tajrihin su a babin hadisi. Ka kula, ka ji wannan? Abu Hanifa ya kaddara Ata bin Abi Rabah ya soki Jabir al-Ju'afi. Har yanzu a duk raddin da dakta yake muku bai taɓa ce malami kaza ya kira shi a cikin jihar Kano ya ce masa maƙaryaci bane kaza ba, bai wannan ba, sai dai wanda ƙaryansa ya bayyana mana fili wanda aka yi magana a kansa. Ka riƙe wannan, ina ga biyu kenan muka karanta maka. Bari mu taho ka ji. Na'am. Ka taho a shafi na 189, ya ce haddasana Ahmad bin Muhammad, za mu je malami na uku kenan ko? حدثنا أحمد بن فضل قال حدثنا محمد بن جرير قال حدثنا زكريا بن يحيى قال حدثنا قاسم بن محمد بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش قال يتي ذكر إبراهيم النخعي عند الشعبي، أن أنبتي إبراهيم النخعي أوجن إمام الشعبي، فقال يتي ذاك الأعور الذي يستفتيني بالليل، يتي ونن مكاهو نبي سن قامي با na ilimi.
Yastaftini bil laili, yakan tambaye ni cikin dare, wa yajlisu yuftin nas bin nahar, sa'annan ya koma kuma ya je yana bada fatawa mutane da rana. Kale ce fa zakartu zalika li Ibrahim, sai na amfai na faɗi haka wa Ibrahim Nakhai. Fa kala sai ce zakal kadhabu, ya ce wannan maƙaryaci ne, lam yasma min masruqin shay'an, ya ce bai ji komai daga wajen Masruq ba. Ibrahim Nakhai yake ƙaryatawa, yake ƙaryata ash-Sha'bi, yake ƙaryata ash-Sha'bi, ya kira shi da suna maƙaryaci. Har yanzu da raddin da ake ba a ambato sunan mutum ɗaya a cikin ku aka ce maƙaryaci ba ne, sai dai a muku me, sai dai a muku jirwaye da kaman wanka, domin wato ainihin ji gaskiya ku gyara. Malami na huɗu, ga malami na biyar. Kala Abu Umar ya ce ma'azallahi ay yakuna sha'abi kadhaban, ya ce ina yayi nesa Allah ya tsare ya kasance sha'abi makaryaci ne, bal huwa imamun jalilun, shi fa malami ne, wan Nakha'i misluhu jalala, haka ma imamun Nakha'i shi ma a gen fa jalala, yana da wannan girma din, wa ilman da ilmi, wa dinan da addini. Amma kaga yadda suka soki junansu. Akwai wani karatu da nake so zan baka sai na gama kawo maka malaman tukunna. Kai da kake alfaharin ilimi, makaryacin banza kawai, makaryacin banza, maha'inci, annamimi, munafiki mai siffan munafurci. Wannan kenan. Ka ji malami na nawa? Malamai huɗu muka karanta ko? To, bari mu ji. Ka taho a shafi na 190. Shafi na 190. Ga wani abun mamaki. Suka ce kana Dahhak bin Muzahim, Dahhak bin Muzahim ya kasance yakrahul misk, yana kyaman wato ainihin turare, ba ya san kamshin turare. Dahhak bin Muzahim. Faƙila lahu, sai aka ce masa, babban malami ne cikin magabata, inna ashaba rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kanu, aka ce masa lalle sabon manzon Allah sun kasance yatatayyabuna bihi, ai suna sanya turare a jikinsu na almiski. Kada sai ya ce nahanu a'lamu minhum. Yayi raddi mai zafi akan cewa ya ce mu mun fi su ilimi. To amma wannan magana da ya faɗa magana ce take cike da kuskure. Ya ce ya fi wa ne sahabban manzon Allah ilimi. Ina wannan maganan kaji tana yawo yanzu? Kaji ɗalibai sun tuso shi gaba, sun saka ta a gaba? Za ka gane karatun sai a gaba. Ka riƙe wannan malami na biyar, za mu yi magana a kansa. Ga malami na shida. Matsala ta faru wato ainihin tsakanin Ikrama da ɗaya daga cikin malamai magabata. Bari mu fara da ƙaryatawa da Malik, abinda aka rawaito daga gare shi aka yi. Ko kuma bari mu karanta maka wannan rigimar su Ibn Ishaq kamar yadda malamin ya kawo a shafi na 192. Cikon malami na shida kenan. Ya ce kadima alaina Muhammad bin Ishaq.
Ya faro daga 191, ya ce ƙala Abu Umar wal kalamu ma rawaina min wujuhin an Abdullahi bin Idris annahu, Abdullahi bin Idris an rawaito daga gare shi ya ce qadima alaina Muhammad bin Ishaq, Muhammad bin Ishaq ya zo mana, fa zakarna lahu shay'an an Malikin, sai muka ambata masa wani abu dangane da Imamu Malik. Ibn Ishaq, Muhammad bin Ishaq ɗin nan malami ne. Fakada sai ce hatu ilma Malikin, ya ce ku kawo min ilimin Malik. Qala Ibn Idris, yaya ilimin Malik din yake, waye shi? Ce duka gaba ɗaya Imam Malik din nawa yake? Bai san komi ba, in ji wa? In ji Muhammad bin Ishaq. Ibn Idris ya ce falamma qadimtul madinata, lokacin da na je garin Madina, zakatu zalika li Malikin, sai na ambata wa Malik ga abin da ya faru. Bin Anas fakala sai ya ce mun zalika dujalun addajajila, ya ce wannan dujal ne daga cikin dujalai. Har a yau ba wani malami a Kano wanda kuka tashi kuka tsaya kuke so sai kun kare shi da ƙarya da gaskiya da malam ya taɓa buɗe baki ce masa dujal. Amma wannan an kira shi da suna dujal, kuma malami ne, saboda saɓani wanda yake tsakaninsa da wancan malamin. Ba ta tsaya a nan ba, ƙasa ko ƙasa, rigimar da ta ɓarke, malami na bakwai ko? Rigimar da ta ɓarke tsakanin Qatada da wato ainihin da Yahya ibn Kathir, abu nufi Yahya ibn Abi Kathir, ya rawaito a shafi na 193, ya ce wa rawa Abu Salma Musa bin Ismail ƙala ya ce sami'tu Jubair bin Dinar, ya ce na ji Jubair bin Dinar ƙala yana cewa sami'tu Yahya bin Abi Kathir, na ji Yahya bin Abi Kathir ƙala ya ce la yazalu ahlul Basra bi sharri, ya ce mutanen garin Basra ba za su gushe da sharri ba, ma abqallahu fihim Qatada, matukan Qatada bin da Amma bin Qatada Sadusi na cikin su. In ji wa? In ji Ibn Abi Kasir, malami ne shi, sannan Qatada malami ne, amma kaji abin da ya faɗa a kansa. Me ya faru? Ƙala suka ce wa sami'tu Qatada yaqul, sai na ji Qatada shi ma yana raddi ya ce mata kana ilmu fi sammakin, yaushe ilimi ya lalace har ya koma hannun ‘yan iyo. Saboda Qatada, saboda shi Yahya ibn Abi Kathir gidansu ana kamun kifi. Yahya ibn Abi Kathir ya ce mutanen Basra ba za su guje cikin sharri ba matukan Qatada na cikin su. Qatada malami ne babba, kowa ya san shi a cikin ku. Kazalika kuma Yahya ibn Abi Kathir malami ne babba. Kaji malamai nawa? Malamai takwas kenan na ma magana akan su yanzu. Rigima tsakanin wa Yahya ibn Abi Kathir da wane? Da wato ainihin da Qatada bin da Amma bin Qatada as-Sadusi. Yace wa kana ahlu baitihi sammakin, mutanen garinsu sun kasance iyo suke yi. Ka riƙe wannan, zan gaya maka me yasa baka san wannan labarin ba har kake ƙalubale, me dalili da kuma fa'idan da yasa baka sani ba. Akwai saɓani na malamai da maganganu masu zafi, wasu maganan ma ba zan iya karanta su a nan ba, amma ƙalubale ka tura, shi yasa nace barin karanta maka ka ji. Akwai malaman da suka yi saɓani din, wasu har takwabi sun ɗauka. Ka ji wannan? Ka riƙe, zai ma amfani. Malamai takwas ko? Bari mu je ga na tara. Yace wa zakara Abu Yaqub Yusuf bin Ahmad al-Makki qala haddathana Ja'far bin Idris qala haddathana Muhammad bin Abi Yahya qala haddathana Muhammad bin Sahal qala sami'tu Lays bin Abi Talha yaqulu sami'tu Salma bin Sulaiman yaqulu Qultu li Ibn Mubarak, ya ce nace na faɗa Ibn Mubarak, wada'tu min ra'ayi, ya ce wada'tu man ra'a, ya ce qultu kai li Ibn Mubarak, na faɗawa Ibn Mubarak, wada'ata min ra'ayi Abi Hanifa wa lam tada min ra'ayi Malik. Ka ajiye ra'ayin Abi Hanifa amma baka ajiye ra'ayin wa ba, ra'ayin Imam Malik ba. Kale ce lam arahu ilman, ya ce ban ga ilimi ne a jikinsa ba. Kaji, ya ce ban ga ilimi a jikinsa ba, ban ga ilimi a jikinsa ba. Ka ce malamai ba sa irin wannan raddin, suna yi, karatunka ne bai kai ba Alkanawi, shi yasa baka sani ba. Inda iliminka ya kai kana bincike da ka gane cewa lalle sukan yi, akwai sabanin da aka yi wanda ya fi wannan zafi wanda ake cikin yanzu haka. Iyaka matsalan shine su sabanin a can suna da sanin, suna da ilimi da kuma sanin akan me suka yi saɓani akai, ko kuma yanzu kabilanci ne a cikin ranku. Duk wani malamin da ba malamin Kano ba ne to ba malami ba ne a wajen ku. Shine kawai magana. Saboda harkan ilimi ka mai da ita harkan kasuwanci, shi yasa baka san wannan babin ba. Sai ka zata da zaran an yi saɓani to gaba ne kawai. Sai ka zata da zaran an maka raddi to shikenan an kama gaba da kai. Haka ka ɗauka saboda ilimin ka bai kai ba. Ka ji malami? To ga wani. Yawa. Malaman suna da yawa masu sabanin. Suna da yawa. Suna da yawa. Mun karanta tara, sauran ɗaya. Muhammad bin Yahaya ya rawaito. Muhammad bin Yahaya ya rawaito. Yace qala haddathana Muhammad bin Yahya al-Misri qala sami'tu Abdullah bin Wahhab. Yace na ji Abdullah bin Wahhab ya qulu, yana cewa su'ila Malikun an mas'alatin fa ajaba fiha. An tambayi Malik akan wata mas'ala, fa ajaba fiha, sai amsa da ita. Fa qala lahu sa'il, sai mai tambaya ce masa inna ahla sham yukhalifunaka fiha fa yaquluna kaza wa kaza. Yace mutanen garin Sham fa suna saba maka akan kaza da kaza, sun saba wa fatawarka, yake faɗa wa Imam Malik. Fa qala, sai Imam Malik ya ce wa mata kana hadha sha'n bi Sham, yaushe ma lamarin ilimin ya kai Sham tukunna da kake maganan ka? Ba su san addini ba kana magana akan su. Yau inda ashe dakta ya buɗi baki ya ce mutanen Kano ba su san addini ba, me za ka faɗa? To ga Imam Malik ya faɗa wa mutanen Sham nan, ya faɗi magana mai zafi a kansu. Don haka abin da nake so ka fahimta shine ilimi ba ƙarya ba ne, ka kuma daina alfaharin ilimi. Yawa, ka daina alfaharin ilimi. Yawa, ka daina alfaharin ilimi, wannan ne zai sa ka zauna lafiya. Allah ya sa mu gane. Malaman sun cika 10 cus. Dama 10 nake son karanta maka ka ji domin ka san cewa lalle akwai malamai. Akwai malamai. Yawa, waɗanda suka yi saɓani a baya, saɓani ma mai zafi. Akwai wasu saɓanin wanda ma ba za su karantu ba saboda akwai abubuwan da ba a karantawa a gaban jahilai don kar su ɗauka da wani abu na daban. Isharan da nake so in maka ƙalubale ne da ka tura na baka amsa a kai. Ka ce idan akwai wani malami wanda ya yi irin ya fuskanci irin saɓani da maganganu kamar yadda Dr. Idris yake yi, a kawo maka su, to ga sanan mun kawo maka har guda 10. Iyaka ya rage ne ka tafi ka je ka nemi littafin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi, ka zauna gaban malami ya karantar da kai. Yawa, wannan kenan. To bari in baka fomulan da baka sani ba. Ka san me yasa wannan abin kai ma baka san shi ba? Ka taba zama ka tambayi kanka? Ka san me yasa wannan rikicin nasu bai yi naso har ka samu labari ba? Ka san me yasa wannan saɓani da raddin da suka yi wa junansu ɗalibansu ba su ɗauka ba? Ka san me yasa? Saboda duk wani malami idan ya yi raddin, ɗalibansa suna nan.
Ɗaliban sukan bar raddin ma malamin tsakaninsa da malaminsa ne. Tsakanin malami da malami ne, ba ɗalibi ya zo ya shiga masa ba. Imamu Malik, Imamu Shafi'i ɗalibinsa ne. Lokacin da ake rigimar yana nan, sabanin da ake yana nan, amma bai taɓa shiga don yayi bakin ɗinwa, don yayi bakin Imamu Shafi'i ba, don yayi bakin Imamu Malik ba. Wannan karatun ne muke so matasan malamai a Kano su gane cewa idan aka yi gyara wa malaminku, inda kuka ji an yi zafi, ko rai ya ɓaci, ko an faɗi magana mai kaushi a kansa, ko matsalan da ke tsakanin malaman ne tsakaninsu wanda ku ba lalle ku sani ba, to ku ja bakinku, ku ja, ku yi shiru, ku rabu da su, ku bar malamin ya ɗauki gyaran da aka yi masa. Yawa, ka san me yasa muka maka ca? Mun ma ca ne saboda ka baka ba wai ka zauna ne ka yi nasiha wa malam ba, a'a, ka zauna ne kana kare wasu malamai saboda an taɓa su. Wallahi inda a ce ka zauna ne ka kafa kyamaranka dan ka yi raddi wa malam na ilimi a matsayinka na kai Alkanawi, ba wanda zai tanka maka a cikinmu, sai dai ka je ka yi ta yi, sai mu rabu da kai. To amma ka taso ne kai take revenge. Yawa, take revenge ka taso za ka yi. Da ka ga babu ƙofa, to sai ka buke da sharri. Sharri. To karatun da nake so ka fahimta cikin abin da muka karanta a nan, malaman nan idan sun yi saɓani, akwai saɓani a tsakaninsu, kuma akwai raddi mai zafi ma. Mahmud Maulud yana faɗa, ya ce ka saurara ka ji, karatu ne Alkanawi, saurara ka ji shi. Raddul ajilla'i alal ajilla min al-abini wa shuyukhi dalla ma'a qabuli kulli wahidin bihi lahu ala jawazi talabi. Radda ala Malikin ibn Qasimi wa ibn Asim ala ibn Asimi wa ibn Malikin ala ibn Maliki wa sallama nuqadu kullu dhalika kadha ruhaniyu ala rusukhihi kad aksara radd ala shuyukhihi. Abinda ku ba za ku iya ba. Wa zaka indi anna haqqal haqqu muqaddamun ala huquqi al khalqi. Wannan yawa, wannan shine abinda baka sani ba a cikin ilimi na karatu. Raddul ajilla'i alal ajilla, manyan malamai sukan yi raddi wa junansu domin fito da gaskiya. Ma'a qabuli kulli wahidin bihi, kowa gaskiyan ta fito a bakinsa sai a yi ƙoƙari a ɗauka. Lahu ala jawazihi talabi, wannan ya halatta kuma abun nema ne, ya kamata ka san wannan. Radda ala Malikin ibn al-Qasimi, Ibn Malik ya yi raddi wa Ibn Qasim, Ibn Qasim ya masa. Wa ibn Asim ala ibn al-Asimi, ala ibn Asimi, shi ma yayi raddi. Ibn Asim ala ibn Asimi. Wa ibn Malikin ala ibn Maliki, dan dan Malik yayi raddi wa Malik. Wa sallama nuqadu kullu dhalika, amma ba mu taɓa jin yadda kuke ƙalubalanta, ba ku iya ba, saboda ku riga kun san a mene a urfiyanmu haka ne. Mu yanzu gashi a cikin magabatanmu mun samu wa bunu bunu Asimin ala ibn Asimi, dan Ibnu Asim yayi raddi wa babansa. Wa bunu bunu Malikin ala ibn Maliki, dan Ibnu Malik yayi raddi wa mani wa babansa. Ba mu samu a urfiyanmu a ƙasar Hausa zaka iya yin raddi wa babanka ba ko? Ba mu samu a urfiyanmu muna iya yin raddi wa malamanmu ba ko? Yadda ba kwa iya raddi wa malamanku a Kano, haka ba ma iya yin raddi wa malaminmu a nan Bauchi. Sai dai idan matsala ta samu sai mu je mu same shi mu ba da shawari ko mu yi magana. Ko mu yi magana idan mun ga maganan tana da nauyi, akwai waɗanda za su iya gaya masa ko su ba shi shawari cikin manya Wa masu shekaru abokansa sai mu same su, sai mu ga, sai mu ce a ba da shawari akan kaza ko a yi kaza. Balantana ma idan har abin ya taso, kana iya zuwa ka je ka kira shi ko ka yi masa magana. Haka kuke yi a Kano, haka yake a Bauchi, haka yake a Sokoto, haka yake a dukkanin garuruwa. To amma sai ka fito da wata sabuwar munafurci. Munafurcin shine kana buƙatan ɗalibai a Bauchi su fito su ci mutuncin Dr. Idris, ko kuma a Kano ku lulluɓe naku. Ƙabilanci, tribalism akan harkan mene? Akan harkan me? Akan harkan ilimi. Yace to kaji, kazarruhuniyyu ala rusukhihi, ruhuni duk da tabbatuwan sai dai akan ilimi, kar aksara raddu ala shuyukhihi, yayi raddi da yawa akan malamansa da suka karantar da shi. Yawa. Wa zaka indi, ya ce abin da yasa mu a wajen mu shine anna haqqal haqqu, fitar da gaskiyar zance, muqaddamun ala huquqil khalqi, ita tafi zama daidai akan hakkin wato ainihin abin halitta. Don haka komawa makaranta ya kamata ka yi alkanawi, ka san wa'annan wa'anda malaman wa'anda suka yi saɓani a tsakaninsu, hadda cewa wane dujal ne, hadda cewa wane bai san komi ba, hadda cewa ilimin wani bai wuce tafin hannu ba. Ka je ka nemi sanin wannan. Bal an gaya maka ma har takwabi wasu sun ɗauka saboda sabanin tsakaninsu. Yawa. Saboda haka abin da dai kake so ka kulla a nan dai ba za ka samu mafaka ba. Yawa. Saboda haka abin da ya kamata shine ka ji tsoron Allah kawai. Abin da muka faɗa ɗaya shine, idan dakta ya yi gyara wa malamanku a Kano, ku bari gaskiya ya cin musu. Kada ku fito ku zo ku yi tare-tare har gyaran da aka musu ya kasa isa kansu. Yawa. Suna raye, ya san su, sun san shi. Duk cikinsu, duk wanda ya ji yana da abun faɗa ya fito ya zo ya kare kansa. Ba kai ne za a ingizo ka zo ka kare shi ba. La. Yawa. Wannan shine bai wanda Allah madaukakin sarki wanda tarbiyyar da aka bamu. Baka taba jin mun tashi mun haura kan Dr. Sani da mu masa wani abu ba, ko mu ci mutuncinsa ba. Malam Abdul Wahab baka taba ji ba mu kafa kyamara mu ce wai za mu ci mutuncinsa saboda yayi wani abu ba, yayi wani abu tsakanin shi da malam ba. Yawa. Mukan ce a bassu, idan wani ya gyara ma wani, a bari wani ya ɗauki gyaran, in yana da mun faɗa ya fito ya zo ya kare kansa. Wannan kawai shine. Allah ya samu dace. Mas'ala ta gaba, a mas'alan da kuka taɓa, na ji mamaki matuƙa, kuma wani abin zan ce ya bani tsoro, ba don komi ba saboda dukkanin mutanen da kake kyautata musu zato ba za ka taɓa tsammanin haka zai fita ta fuskansu ba. Shine ƙarya da sharri da kuka yi, da kuke yunkurin yi na ku ba samu dama ku sa a kama dakta a karo na gaba. A wancan shekara lokacin ƙariyar iyaka na abu da iyaka nasta'in, dakta ya yi karatu ya ce kar a juya masa maganansa, mutanen banza suka je suka juya zancen. Sai gashi ku kuma a yau ku ne kuke ƙoƙarin ku juya maganan da dakta ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kai ne da ka fito ka ce wai dakta yana da awan annabta. Subhanallah. To ba matsala, bari mu saurari abin da dakta ya faɗa, daga nan kuma sai mu ɗaura.
Kun san abin da ya ba mamaki?
Na.
Akwai wani Kirista wanda yake tsoma baki al'amuran musulunci a nan arewa. Kun san shi ko ba ku san shi ba? Akwai magana da yi ka, wato wannan magana ta ban mamaki. Ba a saka muku kuji? Wato idan na saka za mu yi awoyi ina mai masa da raddi da wanda kuma ya saka shi ɗin. Wani malami ne ya saka shi.
Ya generator mu yake dan abin nan ne da baya yi, me yasa yake dan wani? Kun san abin da yake cewa? Maganganun nasu suna da yawa. Wani ne kuma ya saka shi wannan ɗibgaggen da nake magana. Cewa yake ya kamata malamai masu karantarwa wanda ke shiga social media su ɗauka idan suna yin karatu ba su kaɗai ne, ba magoya ba su ne suke sauraro ba, duniya ne.
Yawa. Bari in ɗan ɗauke nukuta. Asali magana cewa ya barin ya raddi ma wani fasto, sai ya kawo magana akan cewa faston ya yi magana akan ya kamata a ce masu shiga malamai wanda suke magana a social media kamata su san in suna magana duniya take sauraron su, ba wasu ɗaiɗaikun mutane ba. Mu je.
Kuma dan duniya tana sauraron mu, ba za mu ɓoye aƙidar mu ko abin da musulunci ya zo.
Na. Sai dakta ya ce, kuma dan duniya tana sauraron mu, ba za mu ɓoye aƙidar mu ko abin da ya zo a cikin musulunci ba. Kaji? Mu je. Na. Na. Da aka yi ce, dan duniya tana sauraron mu, ba za mu ɓoye yawa.
Dan wani kafiri ko wani arne ko wani munafiki yana sauraro, ba za mu ɓoye ba. Wallahi muna da sani duniya ne take sauraron mu. Amma duk abin da namu faɗa wallahi gaskiya ne. Amrul As yake waya.
Yawa. Sai ce amma duk abin da za mu faɗa, faston nan wanda yake yin magana akan cewa a san kusan duniya ne take sauraron ku akwai abin da za ku faɗa, sai ce amma duk abin da za mu faɗa gaskiya ne. Sai ce bari ɗan yi waya, bari ɗan yi waya akan me? Akan abin da za mu faɗa dangane da abin da ya shafi musulunci gaskiya ne. Zai kawo magana manzon Allah kenan. Na.
Mazala yana huduba sai yana rubutawa. Sai wadansu sahabbai suka ce masa, kai mazala dan adam ne, yana magana cikin fushi, yana magana cikin yarda, komai kana rubutawa? Duk huɗu duk magana da mazala ke faɗa kana rubutawa? Alhali mazala mutum ne, yakan faɗi magana da fushi, yakan faɗa da yarda, dukkan rubuta kai saro mutane. Sai je gaya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa. Manzon Allah ya nuna harshen sai ce ba abin da ke fita a nan sai gaskiya, ci gaba da rubuta.
Wannan hadisi
Da ina cikin fushi ko ina yarda, duk ba abin da ke fita sai yarda, sai gaskiya. To mu ma haka ne. Wallahi ko za mu yi magana duniya tana sauraron mu ba.
Sai malam ya ce to mu ma haka ne. Lokacin da malam ya faɗi wannan maganan fa yana magana ne akan wani Krista. Kaga magana ne da ake yin ta akan tsakanin musulunci da kafirci. Malam yana magana akan wani Krista ne fa. Da aka shi duk abin da zai faɗa dangane da musulunci, kamar yadda manzo Allah ya faɗa kan duk abin da ke faɗa gaskiya ne. To me kake so malam ya faɗa a nan wajen? Ya ce duk abin da zai faɗa ƙarya ne a lokacin da yake ƙoƙarin ya kare musulunci? Bayan Allah ya ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya fil akhirah. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma batila. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Kenan ashe malam yana ishara ne akan lokacin da yake magana akan wannan kafiri. Kafirin yana tsaye ne a matsayinsa na arni, bi masabati yana menene wakiltan addinin Kiristanci. Kowa ya san addinin mu addinin gaskiya ne. Abinda annabin mu yake faɗa a cikin addinin mu addinin gaskiya ne. Duk abin da annabin mu ya faɗa gaskiya ne. Abinda malaman addinin suka faɗa gaskiya ne. Saboda malam ya ce kawai abin da zai faɗa akan addinin wancan faston da wannan shi abin da zai faɗa gaskiya ne, shi haka shine malam ya mai da kansa annabi akan wannan wajen. Wannan wani irin zalunci ne wannan.
Wani irin zalunci ne wannan? Wani irin ƙin gaskiya ne wannan? Allah ya sauƙi. Na'am.
Wanda zai fita bakin mu sai gaskiya. Baraka mun san ana sauraron mu. A fili kuma muke. Da mu dawo kan magana. Sai ya saka wannan.
Sai ya ce mun san ana sauraron mu kuma a fili muke yi. Da haka duk abin da zai faɗa gaskiya ne. Dan Allah menene abun magana akan wannan magana? Da wannan maganar da malam yayi lokacin da yake magana akan kadiyan wani fasto. Da maganan da Malam Abdulwahab ya fito ya ce Ibn Taymiyyah bai taɓa buga wani littafi ba sai dai raddi. Ku ƙyale da da Ibn Taymiyyah yake rubuta ya rushe kuma alwala wal bara. Wanne yafi zafi? Wanne yafi kusa zuwa ga barna? Wanne yafi kusa da halakar da mabiya? Wanne ne yafi kusa halakar da mabiya? Me yasa ba ku da adalci ne? Me yasa baka kafa kyamaran ka kai akan maganganun da Malam Abdulwahab yayi ba? Mu ka ji mun yi magana akan wannan? Eh? To abin da ya bani mamaki shine wallahi rashin adalci ya kai rashin adalci malam. Rashin adalcin ya kai rashin adalci. Shi yasa Saddul Basir iqamatul hujja da damu musu, ku je ku ci gaba da yin abin da kuke, ku kawo tribalism cikin harkar sunna da addini ku gani. Ku ga ko Allah madaukakin sarki zai bar ku. Yawa. Irin wannan jahilcin shine abin da kuke yada shi cikin al'umma. Ta'assubanci akan hidiman addini, ta'assubanci akan hidiman aqida, abin da manzo Allah ya yaka. Lokacin da aka ja tunga yalal ansar yalal muhajirin, ya ce da awan jahiliya ina cikin ku, manzo Allah ya hana su. To irin sa kuke so ku haifar yanzu. To abin da zai baka mamaki shine me bambanci tsakanin sharrin da 'yan ɗariƙa suka zo suka yi wa Dr. Idris a shekara guda da ya gabata da sharrin da Alkanawi ya fito da shi a yanzu yake so ya ɗaura wa malam. Ba bambanci a tsakaninsu. Shekara guda da ya gabata malam karatu yake yi, ya kawo kadiyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuma ku kuna ɗaya daga cikin mutanen da suka zo. Na san ba za ku manta da wannan ba. Kun zo kun ba da gudumawa, Allah ya saka muku da alkhairi. Kun ba da gudumawa wa sunna a wancan lokacin. To amma na kasa gane ya aka yi kiyayya ya sa a yanzu idanunku ya rufe. Abinda kuka yi fada da shi shekara guda da ya wuce shi kuke so yanzu ku zo ku lankaya masa. In sa ku aka yi sai ku fito ku yi bayani akan a'a kwangila kuka ɗauko abinda 'yan ɗariƙa suka kasa cin masa a jihar Bauchi shine kuka so ku yi. Dan kwangilan an sake wa 'yan ɗariƙa sun kasa, 'yan madakhila sun karɓa watannin da ya gabata, su Baffa Hotoro sun karɓa sun ajiye su ma, bai iya sa aka kama malam ba har yanzu. Ya yi cunan, ya yi cunan da sunan malam yana ɗaga hankalin mutane, ya ce zai faɗa da gwamnati, Allah bai bashi sa'a ba. Ku kuma yanzu kun je ku kun ɗauko akan cewa ya ce shi annabi ne. A ina ya ce shi annabi ne a nan wajen? A ina ce shi annabi ne? Idan usulubin ne bai maka ba, to cikin zaman da kuka yi, ka kyala wancan munafikin shi. Ina so in tunawa Malam Anas da shi da Malam Kakisu suna iya cire wannan zaman, suna iya tuna wannan zaman. Kowanne a cikinsu ya zo kuma ya tabbatar da abin da yake na sunna. In usulubin ne bai muku ba, to na san za ku iya tuna wannan.
Makamin nukiliya idan ka jefa shi ya shiga kwakwalen jama'a, aka rude, aka kiɗime, ana ta tunani, sai ka dawo da mutane cikin hayyacinsu. Ana zaune ana maulidi, sai malam ya ce kashi ya fi maulidi. Wannan abu ne sai ya shiga cikin zukatan jama'a, aka yi ta juyawa maulidi.
Ina so ne Malam Anas, Malam Kakisu, ku dawo da hankalinku. Lokacin da kuka zo kuka ba da kariya wa sunna da tafiyan tauhidi a jihar Bauchi, usulubin malam a shekara guda da ya gabata ya muku. Duk maganan da malam ya yi, kun ɗauke shi a matsayin gwagwarmaya ne, ba ku ɗauke shi a matsayin cin mutuncin mutane ba, ba ku ɗauke shi a matsayin ha'inci ko kuma rashin iya da'awa ba. Me yasa sai a yanzu? Me yasa sai a yanzu? Wannan usulubin Malam Kakisu da bakinsa ya tabbatar da usulubin malam usulubi ne mai kyau, ya hargitsa waje domin fitar da mene? Domin fitar da wani nasibi ko ta natija na wani ilimi don al'umma su amfana. Wallahi, ga ni tambaya da dan muku, duk cikinku akwai wanda za a iya sa shi ya rantse da Allah Dr. Idris yana da awan annabci ne? Da ka iya rantsuwa da Allah akan maganan da ya faɗa, hadisin da ya faɗa, ya ce ba abin da zai faɗa sai gaskiya, yana da awan annabci ne? Ku rantse da Allah, da kai Malam Kakisu da Malam Anas da Alkanawi, ku fito ku rantse da Allah da awan da yake yi, wannan magana da yana da awan annabci ne, domin a kawo ƙarshen wannan matsalar. Mu kuma daga nan, yadda kuke ce mu yi masa bara'a idan ya yi da'awan annabci, bayan kun rantse da Allah, sai mu tambaye shi, tabbas da'awan annabci kake a nan wajen? To daga nan idan ba mu yi bara'a da shi ba, kuna da daman da za ku iya ɗaukar duk wata mataki da kuma hukuncin da ku iya yanke mana. Ka yaba da usulubinsa a shekara guda da ya gabata, yaya aka yi yanzu usulubin bata canja ba? Malam ɗin da shi ne, ya aka yi ka canja? Tambaya ne da ya kamata ka ba wa kanka amsa akan wannan. Bari mu koma kan Malam Anas.
Duk wannan ɗaurin da cin mutuncin da cin zarafin bai sanya su sun yi gezau akan aƙidar su ba. To kamar yadda magabatanmu suke a haka, wallahi mu ma a haka muke. Cik muke akan wannan aƙida, domin ita ce aƙidar musulunci. Wallahi in za a ɗauki rayuwar mu ɗaya bayan ɗaya, babu wanda zai taraju'i daga kanta. Ina fata mun gane wannan. Abu na biyu, mu tafi ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, waɗanda su ne suka kunna wannan wutar fitina asali. Wata tsaka mai wuya ce suka tsinci kansu a cikinta. Dama Bahaushe yana cewa idan za ka haƙa ramin mugunta, ka haƙa shi daidai da kai, domin wata rana za ka tsinci kanka kai ne a cikin wannan ramin. Malam yana karatun tauhidi da aƙida, ya faɗi magana wadiha jiddan, kowa ya fahimta. Suka murɗa maganar nan, suka ce malam ya ci zarafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Malam Anas, Malam Anas, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi, wallahi ina tausayin ku, ina tausayin kaina, kuma ina tausayin tafiyar sunna. Da bakinku kuka tabbatar da 'yan ɗariƙa su suka kunna wutan fitinan, da bakinka kake faɗa. Su suka kunna wutan fitinar da ta wuce shekara guda. Suka juya magana, suka ce malam ya zagi manzon Allah. Maganan da sun san ƙarya ne a cikin zuciyarsu, bai zagi manzon Allah ba. Kuka dinga hawa da sauka daga Gombe, an zo garin nan domin a wayar musu da kai su fahimci ba zagin manzon Allah ya ba. Amma saboda gillin da ke cikin zuciyarsu suka kasa ganewa, dan sun sha alwashin sai sun wulakanta shi. Daga Kano kun zo, daga Zamfara an zo, daga Sokoto an zo, daga Kaduna an zo, kai har daga Nijar, daga Ghana wasu sun zo domin ba da kariya wa tafiyar sunna. Daga Zaria an taho, daga Kaduna an zo, daga Abuja an zo, daga Jos an zo, Domin ba da kariya wa tafiyar sunna. To amma a wancan lokacin aka yi, aka yi, aka kasa gamsar da su akan abin da suke nufi. Shi malam da faɗan magana su da su fassara masa me yake nufi. Ina so ku dawo da hankalinku ne, Malam Anas. Ko kun sani ko ba ku sani ba, akwai wasu munafukai a gefe waɗanda suke so su yi amfani da ku don cimma manufarsu. Yanzu maganan da kuka zo kuka yi faɗa da ita a baya na sharrin da aka yi masa, shine aka ɗaura ku akan gadan zare kuka hau kai. Ku ne kuke ƙoƙarin ku ƙulla sharrin da bakinku, ko kun sani ko ba ku sani ba. Idan da kyakkyawan niyya kuke a bisa kuskure ba ku sani ba, to wallahi an ɗaura ku akan wani titi wanda ba ku san kansa ba. Yawa, an ɗaura ku akan wani titi wanda ba ku san kansa ba. To saboda haka wannan maganganun ka yi su, ya aka yi yanzu idanunka ya rufe akan abin da ka san ba haka ba ne ake so a ƙaƙaba maka shi? Ka manta ne? In ka manta ne muke tuna maka. Allah ya sa mu gane.
Aka murza, aka raya, aka ce ku faɗi cin mutuncin. An iya kawo kalma ɗaya? Ba kalma ɗaya da aka iya kawowa, amma sun riga sun yi sharri, shine me? Ƙaryar da suka yi. To sai Allah subhanahu wata'ala sai ya jarrabe su da irin ƙaryar da suka yi. Allah ya ce bara mu jarraba ku mu nuna wa duniya, shin da gaske annabin kuke karewa ko dai wata mummunan manufa ce kuke da ita akan wannan bawan Allah saboda yana kira zuwa ga tauhidi? Sai Allah subhanahu wata'ala ya matsa bakin ɗaya daga cikin waɗanda suke kan gaba gurin yi wa malam sharri. Shi ne ma ya fara kunna wutar musiba. Sai Allah ya jarraba shi. Kuma da yake Allah subhanahu wata'ala gwani ne, ta fuskar jarrabawar ba sai shi ya kirkiro kalma ta ɓangarensa ba. Sai Allah ya sa shi ya buɗe diwanin Shehu Ibrahim, sai ya ɗauko baiti wanda cin zarafi ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin baitin. Sai Allah ya matsa bakinsa sai ya biya ya fassara. Da a ce wani ne cikin ahlus sunna ya ɗauko baitin ya biya, za a ce ai bai je gurin malaman ɗariƙa ya koya ba, ba daidai ya fassara ba.
Wannan shine abin da ya faru. Allah ya sa mu dace. Nasiha ta gare ku shine, wani abin da kuke ƙoƙarin ya faru, yunƙurin sabon sharri da ake so a yi amfani da ku, ko kun sani ko ba ku sani ba, domin a fitar da sabuwar ƙadiyya a jihar Bauchi na malam ya mai da kansa annabi, a sake karkato da hankali kansa, a kama shi ko a ci mutuncinsa, ko kuma 'yan ɗariƙa su samu dama a yi musu aikin da su ba za su iya ba. Kar ku zamo hanya da titin da za ku ba da wannan ƙofa. Zuciyarku ta san ƙarya ne, malam ba zai taɓa kiran kansa da sunan annabi ba. Ko kun san haka? Kun sani, kun sani. Don haka ina yi muku nasiha da ni da ku mu ji tsoron Allah. Ɗaliban da suke Kano, ku ji tsoron Allah, aiki wa addini muke yi. Duk abubuwan da muke muna yi ne wa addini. Kada ƙiyayya da rashin sanin ya kamata da ƙoƙarin dole dole wani sai ya bi mu ko sai ya zamo a ƙasan mu ko kuma sai ya zo ya bi tafarkin da muke kai, ya sa mu canja akan tafiyar da muke kanta wanda aka san mu da ita. Don haka ko shi kanshi Alkanawi ya yi wannan magana a baya.
Cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya kaddara saduwanmu a wannan markazi mai tarin albarka a ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu kuma jagora a tafiyar sunna, shine Dr. Idris Abdulaziz. Allah ya kiyaye mana shi, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana.
Amin. To, babban Malaminmu jagora a tafiyan sunna, jagora a tafiyan sunna, yau shine kake kirkira magana, kake kakabawa akan harshenka domin ka manna masa da sunan ya mai da kansa annabi. A buɗe sabon maudu'i a jihar Bauchi inda za a samu dama a sake fitar da sabuwar magana, a yi ƙaran malam ya mai da kansa annabi. 'Yan bid'a sun yi ƙaransa, ai shekara ana abu ɗaya, ai shekara guda ana abu ɗaya. Ya tafi prison, ya yi hijira, duk sanadin wannan. Yawa aka zo munafukai suka shiga tsakani, aka nemi a haɗa ku faɗa da shi a wannan yanayin da ake ciki. Allah bai bada sa'a ba sai yanzu. Ya kai ko manta da abubuwan da suka faru? Ya aka yi kuka manta da abubuwan da suka faru? Aka zo aka shiga tsakani, ‘yan bid'a manufarsu kakansu bata cimma ruwa ba. A ƙarshe aka zo aka samu wasu malamai suka zauna suka ga yayi za a yi ma tukunna a kashe shi har ya hijira. Duka wannan abubuwa fa sun faru, sun riga sun shige. An gama wannan, malam ya dawo. Bayan malam ya yi hijira ya dawo, sai gashi ‘yan bid'a sun sake fitar da sabuwar maudu'i akan maganan iyayen annabi. Aka kai ruwa rana aka gama, Allah bai ba su sa'a ba. An gama, Baffa a Kano, Alam Baffa Hotoro ya fitar da maudu'in maganan cewa ya ce zai yaƙi me? Ya ce zai yaƙi gwamnati. Aka kai ruwa rana akan wannan, ya yi ta cune ta cune aka kama shi. Allah maɗaukakin sarki bai ba shi sa'a ba. Malam ya tsallake nan. Yanzu kuma bayan wannan, yanzu ku ne kuma za ku koma kuna cewa wai yayi da awan annabci, dan a ce matsaloli sun yi yawa a kansa, a kama shi sanadinku ahalus sunna, dan uwanku wanda kuka zo kuka ba da kariya shekara guda da ya gabata, har kuma ta da kariyan kun canye shi saboda kawai wani abu wanda bai taka karya karya ba, rigima da sabanin da ba kai da ba da kai ake yi ba, ba a kira sunanka a ciki ba, ba wa kai aka yi gyaran ba. Yaushe za mu yi hankali? Yaushe za mu yi tunani? Yaushe za mu zama masu sanin ya kamata? Yaushe za mu zama masu hangen nesa akan al'amura? To za ka ina yi wa kaina nasiha, ina yi muku nasiha. Kar ku zamo matakalan da za ku ba da ƙofa da za a yi amfani da ku ta hanyar da ta dace ko ta hanyar da bai dace ba, a buɗe sabon maudu'i akan malam ta kai ma matakin kama shi ko cutar da shi akan abin da kun san har a zuciyanku ba haka abin yake ba, ƙarya ne. Wallahi in kuka yaka kun ci amanan addini, kun ci amanan al'umma, kun ci amanan karantarwan sunna, kuma kun mai da ƙabilanci a cikin sunna. Allah ya shiryar da mu. Ci gaba.
Ra'asul jarima da bakin ciki zai mutu. Kuma kasan mu ɗaliban shari'a ne ko? Eh, wannan kalmar duk inda na je zan sha, ra'asul jarima. Eh, in kuma ka ce da kai nake sai ka zo ka kawo shaida. Eh, aka rabu kallawo.
Na.
To, a gurguje lokaci gaskiya yayi. Shi yasa amma tunda na ji ana batun tauhidi, to ya kamata in
Wannan shine yabon da kai masa a shekara guda da ya gabata. Ba je ko ina ba, gashi yabon ta juya tana neman ta zamo kiyayya har da cune na kamu da sharri na mutum ya ɗaura kansa a matsayin annabi. Jagora a tafiyan sunna shine zai mai da kansa annabi a lokaci guda. Allah ya sawake, Allah ka raba mu da son zuciya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka samu wanye lafiya. Iyaka abin da zan karanta, shin yaya maganan wannan Hadisi wadda malamai suke ta juya ta, suke so yanzu ta zama maudu'i wanda za ta jawo sanadin da aka kama malam. Hadisin da Imamu Abu Dawud ya rawaito, wanda Imamu Nasiruddin Albani ya inganta shi, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu ma da yake cewa, ya ce kuntu aktubu, wato ainihin kuntu aktubu kulla shay'in asma'ahu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ce na kasance naka rubuta komi cikin abin da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Idan na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa, to nakan karanta, nakan wato ainihin rubuta shi. Uridu hibzuhu, ina yin haka ne domin in kiyaye shi kun haddace. Fanahatni quraishin, da Quraisha suka hana ni, wakalu suka ce a taktubu kulla shay'in tasma'uhu wa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam basharun yatakallamu fil ghadabi war rida. Shin kana rubuta duk abin da ka ji daga bakin manzon Allah, halin manzon Allah mutum ne wanda yana da halin fushi, yana da halin yarda? Yace fa amsaktu anil kitaba, sai na kame bana rubutawa. Fa zakartu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai na ambata ka wa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Fa auma bi isba'ihi, sai manzon Allah ya ishara da yatsansa ila fihi, zuwa ga bakinsa. Fa kale ya ce uktub, ya ce ka rubuta abinka. Fa wallazi nafsi bi yadihi, ya ce na rantse da ubangijin da raina ke hannunsa, ma yakhruju minhu illa haqqun, ba abin da ke fita a cikin bakin nan sai dai gaskiya. To su wane ne masu gaskiya? Don haka yanzu idan ka ce ba abin da zai fita a bakinka sai dai gaskiya, ka zamo annabi a fahimtan wato ainihin masu gilli a zuciyarsu. Yawa, in ka ce kai ma yanzu ba abin da zai fita a bakinka sai dai gaskiya akan hidiman addinin musulunci, da haka ka mai da kanka annabi. To idan haka ne, ya aka yi Allah maɗaukakin sarki ya raba tsakanin as-siddiqina wato ainihin wa shuhada wa salihin? Ka duba cikin suratu Ali Imran, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda yayi da'a wa Allah da manzon Allah, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, wa innan su ne wanda suke tare da wa'anda Allah ya ni'ima a gare su, minan nabiyina, cikin annabawa, sai Allah ya ce was-siddiqina, da masu gaskiya. Kenan wannan ya tabbatar maka as-siddiqin su ne waɗanda suke bin bayan annabawa wajen faɗin gaskiya da isar da gaskiya, sannan wa shuhada'i was salihin. Ibn Jarir Tabari, Imam al-Qurtubi kai a tafsirinsa na Jami'a Kamil Qur'an yana faɗa ya ce as-siddiqu, ya ce ma'anan as-siddiqu, ya ce fi'ilun al-mubalighu fi sirqi, shine wanda ya kai makura wajen gaskiya, aw fi tasdiqi, ko wajen gaskatawa. Was-siddiqu huwa alladhi yuhaqqiqu bi fi'lihi ma yaqulu bi lisanihi. As-siddiq shine wanda yake faɗan abu da harshensa abin da aikinsa yake aikatawa. Wakila aka ce hum fudala'u, aka ce su ne masu falala, atba'ul anbiya'i, wanda suke bin bayan annabawa, alladhina yasbiqunahum ila tasdiqi, wa'anda suke gabata wajen gaskata annabawa, ka Abi Bakr Siddiq, kamar Abubakar Siddiq. Kenan ashe idan mutum ya ce shi siddiqi ne akan abin da annabi ya zo da shi, zai yi ƙoƙari ya faɗi duk abin da zai faɗa ya zama gaskiya ne, ya koma annabi. Idan ya zama annabi, me yasa Allah madaukakin sarki ya raba a nan wajen? Fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqin. Duk wanda ya ce ba abin da zai faɗa sai gaskiya zama annabi, to dan me yasa Allah zai raba idan shi annabi ne? Da sai Allah ce duk wani mai gaskiya idan ya gaskiya zama annabi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. So saboda haka mu guje wa san zuciya, mu guje wa san zuciya. Imamu Sa'adi yana fada ya ce as-siddiquna humul ladina kamalu ko kumilu maratibal iman wal amal salih. As-siddiqun Su ne waɗanda suka cika martaba na imani, suka kuma kai makura wajen aiki na ƙwarai. Ka kira shi ka ce jagoran sunna, sannan kuma bayan daga nan ka zo ka ce ya yi da'awan annabci, saboda kawai ya ce duk abin da zai faɗa dangane da abin da faston nan ya yi magana akai gaskiya ne, shi ma ba abin da zai faɗa dangane da musulunci sai dai gaskiya. Saboda haka ko da zai yi fushi a yayin da yake magana, to amma dai gaskiya zai faɗa, zai iya bakin ƙoƙarin sa ya ce ya faɗi gaskiya. Sai ka ce wai wannan maganar da ya faɗa ya zama annabi sanadin haka. Ina adalci yake a cikin wannan magana? Ina adalci yake a cikin wannan magana? Tilka izan qismatun biza. Wannan shine. Allah ya shiryar da mu. Dan haka wallahi mu ji tsoron Allah. Mu dai abin da muke faɗa shine nasiha. Nasiha muke ga kowa ya ji tsoron Allah a cikinmu. Ku faɗi gaskiya, ku tuntuno, ku dawo cikin hayyacinku. Yawa, ba wanda ya ce muku dakta ma'asumi ne, babu. Yawa, amma tribalism da kuke so ku kawo na harkan abin da ya shafi aƙida da addini, a sa ƙabilanci a cikin wannan, ba daidai ba ne. Ya zama duk wani wanda ba ɗan Kano ba ne bai iya ba, sai dai idan a cikin jihar Kano yake. Duk wata gaskiya idan ba daga Kano ta fito ba, to ƙarya ce ita. Duk wani malami, duk rashin iyawansa, idan dai daga Kano yake to ya iya, in kuma ba daga Kano yake ba to bai iya ba shi. Hasali ma har kuna girman kai da alfahari, bai kai ma ku saurare shi ba. To wannan fikiran muke so a yaƙe ta. Yawa, saboda tafiyar sunna, tafiyar ilimi ba haka take ba. Na faɗa a jiya kuma zan sake maimaita muku. Lokacin da sunna take zaune lafiya, ba 'yan jari hujja ba ne 'yan sunna kasuwanci ba a jihar Kano. Lokacin zaune lafiya ake, kuma lokacin Dr. Isa suna nan, Sheikh Jafar yana nan, Albani Zaria yana nan, Sheikh Abba Aji yana nan, Malam Musa Lukuwa na nan, Bello Yabo yana nan, Malam Sa'idu Mai Kwano Gusau na nan, sauran malaman sunna duka suna nan, Sheikh Abdulrazak Yahya Fan yana nan. Amma wannan kwamacalan a lokacin ba a yin haka. Me dalili? Dalili shine saboda mene? Saboda me? Saboda a lokacin, saboda su kowa a cikinsu ya shiga menene? Ya shiga harkan ne domin addini, kuma domin yada addini, ba wai don mene ba, ba wai don gina kai ba ko kuma wata manufa ba. Kowa zai yi kuka da wannan dashen a gaba. Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. A nan zan dakata. Insha Allah ta'ala za mu ba da dama na kira duk waɗanda suke so su kira. Falillahi alhamd. Bismillah. Yanzu za mu ba da kofan kira. Masu son su kira sai su kira. 39 0, okay, 39 88 33 1 7. Na'am. Wannan shine namban kira da kira ta WhatsApp. Insha Allah. Allah ya mana ja gaba. Na. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Kuma kamar yadda na faɗa, abin da yake tabbatacce shine lokacin da sunna take zaune lafiya, kowa manufansa addini ne, to lalle a wannan lokacin an zauna kalau. Amma da zarar daga lokacin da 'yan jari hujja suka shiga hidiman, to daga lokacin matsala ta fara afkuwa. Tun daga lokacin ake bawa wato ainihin sunna ciwon kai, saboda 'yan kasuwa sun shiga hidiman addini da niyyar su azurta kansu, damuwarsu su faranta mu wasu rai, damuwarsu su faranta mu wasu rai ne, ba damuwarsu addini ba. Allah ya samu wanye lafiya. Da haka wanda suke zo za su kira, da a kira ne ta wannan namban 070. Na da wani ya shigo. Na assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna sauraron ka, malam. Assalamu alaikum.
Hello.
Muna jin ka, malam, muna jin ka. Yi bayanin ka.
Yawa, ina tare da Dr. Jamil ne?
Eh.
Yawa.
Muna kan live yanzu. In ka ji bayanan da muka yi, kana da shawari ko kuma ƙarin bayani?
Eh, to gaskiya akwai ɗan maganganu kamar guda biyu zuwa uku wadda nake ganin cewa zan iya yi yanzu.
Na, bismillah, muna sauraron ka.
Na saurari karatu malam tun da na saurari karatu malam tun daga wadda babban abin da zan ce shine jazakallahu khairan, Allah ya sanya alkhairi a wannan karatu da gabatar.
Amin. Amin.
Kawai dai akwai, kamar yadda na faɗa, akwai abubuwa biyu zuwa uku wadda nake so ɗan tsokaci ne wadda nake son yi game da matsalan nan gaba ɗayanta.
Na. Na. Haka.
Na farko akwai maganan Malam Alkanawi, wadda a gaskiya ba tun wannan lokacin ba, tun a lokaci na baya, lokaci da ya fara wannan kaman mutum yana sai kai hari sannan sai ya koma baya, yana sai kai sai ya koma baya.
Na.
To tun daga wancan lokacin mutane da dama, duk wani wanda yake da hangen nesa zai fahimci cewa akwai ni
Na. Na. Okay. Na. Na, muna sauraron ka, malam.
da alaka da gyara.
Na. To, mutane suna shigowa ta normal call. Ya kamata.
Akan issue na baya, har wani lokaci a zai zo zai gyara larabci, zai waye da sauran.
Na. Eh. Na. Assalamu alaikum.
Idan ko wasu ɗaliban doktor suka ce su ma to shikenan, bari irin abin da za ka yi bari su ma su yi, menene amfani shi gabaki ɗaya shi abin da yake na'am.
Gaskiya ne, ba a samu natija mai kyau ba. Na ce ba za a samu natija mai kyau ba in kowa ya ce za a yi haka.
Yawwa, so kuma duk wani malami, komai girmansa, komai iliminsa, in ka ce za ka bibiye shi, dole za ka samu wasu abubuwa. Wani zai iya kasancewa kuskuren nema da gaske, wani kuma abubuwa ne wanda za ka kalle su kamar kuskure.
Haka ne.
Saboda haka san mun dai magana da shi sosai gaskiya, amma abin da na zo na fahimta daga baya, shi akan magana wai ya yi wa Dr. Raddi da sauransu, me yake mind din shi cewa gashi abin da zan yi, to duk abin da zaka gane shi ba saurara ba zai yi ba.
Ba zai saurara.
Issue na biyu shine ɗazu ya gabatar da karatu wadda wani ya ce wai ya kira ko ya kira shi ne da kasa ko menene, sai mai shi ya ce ya kira doctor da wasu sunaye da sauransu haka. So na dan saurari abin sama sama haka, to sai na kira, kiran da na yi da zimman daman tsokaci zan yi guda biyu sannan akan abubuwan da karatun gabaki ɗaya.
Na.
To sai wani abu ya faru wadda na fahimci wani uslubi da yake amfani da shi, ba wai saboda a fahimta ne ko kuwa ba wai saboda a kawo gyara ba ne, a'a, idan da za a kawo wannan matsalan yanzu a gyara shi, to za a sake ɗauko wani matsalan daban saboda a gyara, a sake ɗauko wani matsala.
Za
So abin ba wai matsalan ba, matsalolin ne matsalan ba, asalin dokto ɗin ne matsalansa, ba wai waɗannan matsaloli da yake ɗaukowa ba ne.
shi ne matsala. Haka.
Saboda lokacin da na kira sai kawai sai katse ni ya ce cewa wai yanzu shi abin da yake so a faɗa shine wannan magana da wannan bawan Allah ya ce ya kira ya gaya wa doktor wasu maganganu da sauransu, a cikin abin da ya danna yanzu akwai ne ko babu? Na ce masa babu a cikin maganar da ka danna yanzu, amma ina da tsokaci wadda nake so, abubuwa kamar guda biyu wadda nake son yi magana kai. Kana faɗan abin da shi yake so din sai ka ce shikenan. To in dai mutumin da yake ƙoƙarin mutane su fahimta ko ya musu bayani ne, ai kamata yayi ka saurari mutum ko da minti 2 ne.
Ba za ka saurara ba, ba za ka kawai kai dai ka riga ka yi making mind ɗinka akan abu, kai dai kawai ka faɗi ka duk wani abin da ke cikin wannan ɗinka kawai shine, ba ruwanka, ba wani wanda ya kai da sauransu gaba ɗaya. So ni abin da na fahimta shine yanayin yadda Malam Alkanawi yake tafiyar da abubuwansa, daidai yadda akwai yadda ɗan mission ɗin kafirai yawanci suke online, da exact irin abin da suke yi shine ke amfani da shi, ta yadda idan suka taso suna so su attacking ɗin musulunci, to za su ɗauko wani shubuha ne mai girma. Kamar misali, ɗaya daga cikin abubuwa da suke ɗaukowa yawanci shine za su ɗauko maganan issue na auren da Nana Aisha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce ai Nana Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a shekara 9. To kaga a lokaci da kai ka zo kana ƙoƙarin ganin cewa zaka ba wa musulunci kariya, to su ba za su yadda a yi magana akan asalin abin ba, saboda abu ne wanda yake akwai abin, amma kuma abin yana bukatan bayani, Ba wai kawai abu ne wanda za a ajiye shi haka ba.
Bukatan bayani.
Yawwa, to su sai su tambaye ka, kai yanzu kafin ka yi bayani, kawai dai su abin da suke su ji, shin ya aure ta tana shekara 9 ne ko ba shekara 9 ba? To kai dole za ka faɗi gaskiya. Yawwa, ma'ana lokacin da ya tare da ita cewa tana da shekara 9 ne ko ba ta da shekara 9, kai zaka ce eh, tana da shekara 9. To daga ka faɗi wannan eh, tana da shekara 9 ɗin, to za a katse ka, ba za su sake ɗaukan wayanka ba. Abin da ake so a yi kuma, za a yi amfani da muryanka wajen tabbatarwa da cewa ai musulmai ma sun tabbatar da cewa, yawwa, sai a kara wasu sharhohi cewa a ai ya mata fyaɗe su, wai ya billah, ai an yi kaza, an yi kaza. To duk wani abubuwan za a ɗaura shi ne akan
min ba'di mawadi'ihi wa nasu hadda.
Yawwa, to yawwa, za a ɗauki magana naka ɗin, za ka yi magana, ba wai ba za ka yi ba, amma za a ɗauki iya abin da ake so a yi amfani da shi. Na yi ta kira, na yi ta kira, ba irin kiran da ban yi ba, reject na ke gaba ki ɗaya, bai ma san me zan ce ba da sauransu. Amin, amin. So gaskiya wannan
su dan shigo. Yawa, ta magana na.
Yawwa, to wannan shine na biyu kenan. So kama magana na ƙarshe, ni abin da nake gani, wannan maganan da kai yana da mahimmanci sosai, magana cewa ana so a mai da addini tamkar kabilanci. Don a gaskiya idan dai ana son ya zama standard ne, a tsaya akan ka'ida guda ɗaya, to kamar yadda idan za ka fito ka kafa kamera, idan dokto ya yi wani kuskure ka masa raddi, baka jin shakkan ka kira sunansa ka faɗi abin da zaka faɗa, haka duk wani malami na musulunci a Najeriya idan ya yi, shi ma sai ka fito ka kafa kamera ka yi irin shi. Saboda idan baka yi haka ba, it means kenan akwai double standard kenan, wannan za a mishi amma wancan ba za a mishi ba.
Haka ne.
So kaga ba wannan ba addini bane, wannan ya zama wani abu daban kuma.
Wannan kabilanci.
Yawwa, ya zama wani abu daban kuma.
Yawwa.
Yawwa, so wannan shine gaskiya. Amin, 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 amin. Allah ya fi mana gaba.
Ba su ikon gyarawa gaba ɗaya. Shukuran lakum. To wannan shine kusan matsalolin da muke fama da su.
Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Amin, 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 amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, حياك الله دكتور.
Yawa, hayyakum Allah, kaifa al-umur ma'akum?
Alhamdulillah doktor, muna maka barka da wanga lokaci, Allah kiyaye ka.
Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya malam. Daga ina kake kiran mu?
Ina kira daga kasan Ghana.
Daga kasan Ghana. Na'am. Ka ji program ɗin da muka yi?
Eh, na saurare ka.
So kana da ɗan tsokaci ko ƙarin bayani ko nasiha wa dukkaninmu Bauchi da Kano, ɗaliban da suke neman su kawo hargitsi?
Gaskiya ne wala, na ji maganan ka, godiya ko zan yi maka da yana faman da kuke yi ku tabbatar da gaskiya.
Gaskiya ne.
Kuma gaskiya Alkanawi na call shi jiya ka abin da ke na duka kina kan ba mafita ke ba.
Haka ne.
Ne son mafita. Kuma gaskiya abin da ya ban mamaki, ban tsoro, na rena da shekarun shi, na gan kamar yaran tana ciki.
Haka ne. Alamu na gwada haka.
Ya akwai yaranta, don na duba na kira ya kwanaki ne ya doke ki kunna kamara so da tur kawai ma wala sai ban mamaki.
Gaskiya ne.
Kuma na so ya masa ya yi wani wayo kamar wai yana son sunna, kuma ba son sunna ce ba, ba haka ke son sunna ba yi.
Gaskiya ne.
Shi kuma ya samu jahilai wani suna bin bayan shi, wai ya kawo dalilai, ya kafa hujja. Wani matsala ka kawo ka ta kai ta karba ya maka raddi ba, ko wani matsala? Ban ga wani matsalar da ya kawo shi na musulunci ba, ko abin da ya taka da ya kan ya yi dukkan su na doktor ba.
Gaskiya ne.
Don abin na ya zai karanta ne, ya mutum zai istinbat ko ijtihad kuma ka kuma ka magana ne.
Ijtihadi ma fa ma'ananta daban, mujtahidi daban. Mutum ya yi ijtihadi daban, ya kai rutubatul mujtahid daban, ya kai rutubatul ijtihad daban.
Daban.
Yawa.
Kan yaro ka kira ce mai dokta, ko shi ke ya zama dokta, ya je ya yi aikin dokta.
Gaskiya ne.
Ai shi da kanshi ba ko wani bogan na wani bogan nake ce mai malami, to malami wannan bogan na malami ne, amma kana ce mai boga, mu mun san bogan, kana ce mai malami.
Haka ne.
Ka gane ko? To lokacin nan mutum bai da dalili na so ya rusa da wani, shi zo yana kamun kai cikin magana, shi bai sani ba. Kuma ba shi da mafitan sunna ba gaskiya, kuma hanyar ne doki na bai taimakon shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah ya shiryar da mu.
Don yaro ne da zai zuwa daga doktan, na farko yaro ba almajirin dokta ba ne.
Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Na biyu kuma da dokta zai karɓi ɓaci na bai duba certificate kowa ba, bai duba na ka fito ba. Ya karɓe su kamar yadda shi ma ka karɓe shi haka ka karbe shi haka zaune da yaro na kan kujera.
Haka ne.
Kuma malam ba shine kawai kuma ba Dr. Idris ba shine malamin Najeriya ba zai batu yaron ba, ya sauran shi maluman shi na ba su yi ba.
Gaskiya ne.
Shi maluman shi ne yarda da su daga Kano su sun fito sai batun dawon yaro, kamar yaro na bin cewa kariya ne ko ba kariya, ya san su ba su yi ba.
Gaskiya ne.
Yake fama wai dokta ya fito ya batun yaro, kuma dokta bai kira yaron daga baya ba shi wani award ba, ya ce ya ƙoƙari ba. Shi abin mamaki na alakanta yaro da dokta ya yi batun shi na ban mamaki.
Eh, saboda ai suna so su yi sharri ne, ka san. So yake yayi sharri tunda ya jingina masa yaron, ya jingina masa yaron, ya jingina masa yaron, ya ga bata karɓu ba, shine to sai ya dawo akan yayi da awan annabci kuma.
Wannan shari ne da muka yi musulmi ne, yana fama da almajirin sunna.
Allah ya shirye mu.
To Allah magana kake faɗi kamar ai yau ya faɗi wannan magana ma annabci, doktor ya ce ya yana da annabci kamar aba ko jahili fa.
To Allah dai ya shiryar da mu kawai, Allah ya sa su gyara gaba ɗaya, Allah ya sa mu wanye lafiya.
Allah ya ci da su duka, gaskiya abin da ce na bashin dawon sunna ba.
A gaskiya.
Gaskiya tana so ya nuna yi. Ina son ya samu wani abu ne ya ga mutumin da kuma bai yi ba kai ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Wallahi ba shi ba.
Gaskiya ne.
Ba shi ba. Ina fama bai dole so nawa ya kunna kamar kan dokta.
A to.
Ya fi seven times.
Gaskiya ne.
Ba mafita.
To Allah ya sa mu wanye lafiya.
Ba mafita. Shi yasa ya ba kai can kurkuru ya bari, shi zai taimake shi a tafi tare, wala mu duka mu gudu tare mu sira tare.
Kwarai. Shine.
Ya sa mun da muku addu'a, Allah ya kiyaye kuma malam ko Allah ya kiyaye shi.
Amin.
Allah ya kiyaye baban mu fa kakan mu Allah.
Amin, amin, amin. Amin, amin, amin.
Allah ya kiyaye shi.
Amin, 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 amin bi du'aikum. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yawa, shukran lakum.
Amin, amin dokta.
Yawa, shukran lakum, shukran lakum.
Magana nake da shi gudanci.
Yawa, shukran lakum.
Ga akwai take akwai.
Amin, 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 amin. Na. To kaga wannan shine na. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sheikh, barka da yamma.
Yawa, barka malam, wa ke kiran mu daga ina?
Muhammad ko da yake kira daga nan Saudiya.
Ok, Malam Muhammad daga Saudiya, ka ji bayanan, kana da wani nasiha da za ka gabatar mana?
Eh, na saurari da ke ƙarshe ƙarshe gaskiya na saurara. To amma dai zan iya cewa na fahimci ne yadda aka gudanar da karatu da kuma abubuwan da suke tafiya.
Na.
Wato kamar su musamman wa'annan wanda aka yi program a kansu da yau ɗin da ma kwanakin baya dai da aka yi.
Na.
Ni a nan adalcin da nake so dukkanin abin da za su dinga yi
Na.
Suna korafi da cewar malam yana fitowa ko kan mimbari da ambaci sunan wa'yansu malamai da suke gani.
Na'am.
Alhalin ba inkarin kuskuren da malam yake faɗa suke yi ba.
Okay.
Suna inkarin da ya za a yi malam ya dinga yi musu raddi. Tunda ni da gaskiya.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To malam network ya sauke shi. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Ai raddin ba shine raddi ba matsala bane ba malam. Mu muna ɗaukar raddi gaba ne, shi kuma raddi gyara ne, ba wani abu bane ba, gyara ne wanda akan yi. Assalamu alaikum. Na'am. Na'am. Na'am, Malam Musa daga ƙasan Faransa. Kiran ne yayi yawa. Na'am. Malam Musa daga ƙasan Faransa. Na'am Malam Musa, muna sauraron ka.
Na maka fatan alheri kuma Allah ya karɓi wannan ayyukan da kuke yi.
Amin, amin.
Kuma Allah kuma ya ba ma Dr. Idris lafiya. Insha Allah.
Amin, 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 amin.
Ba zan yi magana da yawa ba, Dokta. Su ina tsoron, ina ji musu tsoron wa'annan yara guda biyu da na ukun su. Ina tsoron kada Allah ya jarrabe su da yadda ya jarrabi da jajar uku na Bauchi. Ina ga yawa three idiot nan, to wa'annan guda uku nan na Kano nan, su biyu nan da aka san su da kuma na ukun su ban so, domin ina ɗan girmama shi. Ina tsoron na rantse maka da zatin Allah, Allah zai iya jarraban su bisa abin da suke cewa dokta wai yayi abin da na annabta. Wallahi su yi hankali, Allah zai jarrabe su wallahi. Wallahi wallahi Dr. Jamil, ina gaya maka wallahi wa'annan Allah zai iya jarraban su. Ban sun ce Allah zai jarrabe su saboda suna ɗan dawon suna, amma Allah zai iya jarraban su wallahi da wannan kalman da suka furta ma Dr. Idris wallahi.
Haka ne.
Wallahi su yi hankali. Ni dai abin da zan faɗa kenan Dokta, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya, Allah kuma ya sa su gane. Su janye wannan kudiri nasu.
Amin, amin, amin.
Su janye wannan kudiri nasu. Allah ya sa mu dace. Shukran lakum.
Wallahi. Amin, amin, amin. Na gode.
Yawa. Jai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina kira daga Lagos, sunana Yahaya, ina kira ne daga nan Lagos.
Ok, Malam Yahaya daga Lagos. Na'am. Kana da wani sako ko ƙarin bayani?
Ana da sosai ma, an wani lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Da Ubangiji Allah ya taimaka, Allah kuma ya ba dakta lafiya.
Amin, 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 amin.
Allah ya ba shi lafiya. Watan ni lokacin da zan yi akan waɗannan mutanen abu idan ya daɗe yana son ya
Na'am.
mutuncin da
Na'am. Amma Allah bai ba shi ba.
Ni da shi.
Na'am. Assalamu alaikum.
Ni
Assalamu alaikum.
Da shi idan amma ka shiga mutuncin dakta ka ta cin mutuncin shi, mutumin da ya yi cika da kai, yaro ne ba ƙarami ba.
Na'am.
Yaro ne ƙarami, na san shi nan Idiyaraba, a nan Idiyaraba tare muke da shi a nan Lagos Idiyaraba, nan wani masallaci da ake kira nan wajen Kana, a nan fa yake
Okay.
Mun san shi, na san shi tartar, ya san ni.
Gaskiya ne.
Amma to ya ka dinga shiga mutuncin su malamai. Ai last kiran da na yi na ce to su malaman Kanan nan su ba sa kuskure ne? Ba mu taɓa ji ba, ba mu taɓa ji zai ce wa ya zai wa malaman sa na Kano gyara ba. Ga su Dr. Sani, ga su Malam Abdulwahab, ga su Malam Abdullah Gadon Kaya, duk ga manya-manyan malamai, ba mu taɓa ji ya ce zai musu gyara ba. Amma kullum cikin rigan dakta yake.
Sosai.
Ka rasa me yake damun shi.
Sosai.
Ka rasa me yake nema. Wataƙila ya nema wani abun ne dakta ya hana shi. Dan haka halin sa yake.
To wannan sai Allah, wannan sai Allah iyaka.
Wa a'a, na ce wataƙila ya nema wani abun ne dakta ya hana shi.
Allah ya shiryar da mu.
Akwai kila ko ya nema jari ne, ya nema dakta ya bashi jari, ya ki bashi jari. Shine kawai zancen.
To Allah ya shiryar da mu. Wanda dai kadi ban sani ba gaskiya, amma dai Allah dai ya shiryar da mu.
Amin sun amin amin. Dakta, Allah Ubangiji ya kara muku lafiya, Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin.
Allah ya kare ku daga sharrin masu sharri.
Amin, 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 amin. Shukran lakum. Yawa.
A taya mu da addu'a, dakta.
Allah ya kara mana istiqama da tsayuwa akan addini, Allah ya kara mana arziki mai albarka mai amfani. Shukran lakum.
Amin sun amin. Ai, akwai wani kiran da ka taba yi ne ko shine ya kira yana cewa kai ba ka ɗaya daga cikin wayan da zai iya maraddu. Sai kake mayar mai cewa ai a harkan ilimin addini in kai kuskure zai iya ma raddi mana kai karan kanka. Ina ganin kwanakin baya kenan to.
Wancan kenan kake faɗa. Na.
Eh, kwanakin baya.
Haka.
Yana cewa kai ai baka daga cikin wayan da zai iya ma raddi. To gaskiya muna ganin yanzu kai kaɗai zaka iya tunkararsa gadan gadan. Wallahi Allah ya saka da alkhairi.
Babu wani ai wanda za a ce ba za a masa raddi ba, duk wanda ya ba daidai ba raddi gyara ne, za a gyara masa insha Allah.
Dole za a yi masa, dole ne. Amma wannan ba mu taɓa ji ba, malaman Kano ga su na rutututu, ba mu taɓa ji ba.
Gaskiya ne.
Eh, sai dai dakta, dakta, kullun dakta, kullun dakta, sun ya mai da dakta dai kaman ruwan shan shi.
Tunda dai an gane. Tunda Allah ya sa an gane shi ga inda yake magana ya kare ai. Allah ya sa mu wanye lafiya.
A yanzu nan dazu dazun nan yayi posting ko minti 30 ba yi ba, wannan huduban da ya wuce na malam ya ce wai a kansa zai yi magana.
To he yi ta yi yayi, Allah ya bashi sa'a.
Yanzu yanzu nan, yanzu in ka gama live ka hau ka gani.
Allah ya kyauta, Allah ya shiryar da mu, Allah ya shirye shi.
Allah
Allah ya shirye da mu, Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya Yawa.
Amin, amin. Allah ya kare dakta.
Shukran lakum, shukran lakum, shukran lakum malam. Yawa. Na. To wannan shine problem ɗin da ake fama da shi. Na. Assalamu alaikum. Na. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh Aure.
Na'am, lafiya kalau alhamdulillah. Wa ke tare da mu daga ina?
Sunana Musa Abubakar daga nan ƙasa America.
Ok, Malam Musa daga America. Kana da sako da zaka isar mana?
Ina da na cewa kada ne.
Ok, na'am.
Mala, janna babban malamin mu ta ji Salika mai lafiya ce. Ku yi hankuri.
Amin, amin.
Akwai makiya da yawa suna gefe suna nan su kawo wannan dawa yaren kimani mugu nufi.
Na'am.
Wallahi ni ban Alkanawi ban gane me ba.
Na'am.
In dai na bakin cikin Dr. Idris na Allah ka dai sani.
Gaskiya ne.
Ga maluma da yawa suna nan. Maluma suna wani suna wazi suna kuskure, ba mu taɓa gani ya fito ba ya ji kamera yana musu nasiha ko yana musu tara.
Dakta shi kaɗai ne malami kawai a Najeriya wanda ya abin nan ɗinsa.
Wallahi. Dokta sa shi gaba. Kullu dokta, kullu dokta, kullu dokta, kullu dokta. Yau ce fa dokta ci kama da zu na wani cikin wani video shi ya ci kama an taba annabin su, an taba liman malikin su, yana ci kama dokta ne annabin mu, an taba shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa taba annabin su. Ina jin wani magana ina baki cikin sosai, yana kama kai fa ahli sunna fa ni zuwa dokta ci kama shi ci kama shi annabi ko yana ci kama yana duka shi kanshi annabi kamar bai kuskure bai laifi.
Allah ya sauke.
To nan ka mu addu'a, Allah kiyaye ku duka.
Amin, amin.
Allah kiyaye ku da masu shari.
Amin, amin, amin.
Duk wanda so ya gani wannan bayan wannan dawa, Allah kiyaye mu da mishi.
Amin, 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 amin.
Wallahi Allah jika maluman mu wani suka gabata, su Sheikh Albani, su Sheikh Jafar.
Sheikh Jafar. Amin, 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 amin. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Allah kiyaye ku.
Amin, amin, amin. Shukran lakum. Ƙwarai da gaske, abinda yake gudana gaskiya sai a hankali, kuma abun ba daɗi. To mu dai abinda muke faɗa shine ba da iqamatul hujja, mutum ya ji tsoron Allah. Yawa, mutum ya san duk abin da ya aikata, Allah zai tambaye shi akan haka. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Makaram kallah, yana gajiya, ƙoƙari.
Barka da Malam Aminu, lafiya kalau. Kiran yayi yawa, Malam Aminu. Na'am, muna sauraron ka.
Ba komai, to Allah ya sa a dace, Allah ya sa shi a mizani.
Wani sako za ka isar mana?
Saƙon da nake so shine, ni abin da yake bani mamaki da abubuwan da suke faruwa a social media a yanzu shine, a nan Najeriya da muke ciki akwai malamai masu karantarwa, a mimbarin su ma suka yi maganganu masu zafi da wuce na wanda ma malam suke zargin cewa yana yi wa wasu malamai.
Haka ne.
Misali na farko da zan bayar, akwai wani yayan Professor Dr. Sani Rijiyar Lemu da aka zo ishin maganar siyasan nan ya wata huɗu ba. Na shi ma ɗalibi ne na Madina, dakta ne shi ma yanzu haka. Ya fito shi akwai malamai matsiyata makwaɗaita. Ban ji wani ya fito ya ce ya masa raddi ba. Kaga dai bai kira suna ba, amma ya ce akwai malamai matsiyata makwaɗaita. Wannan ai kaga babban magana ce mai girma.
Sosai.
Misali na biyu, akwai Sheikh Musa Lukuwa, babban malamin mu na da yake Sokoto, shi ma akwai wata kariya ta so ya ce akwai malamai matsiyata makwaɗaita masu raraka. Ban ji wani ya fito ya masa raddi ba.
Ga Bello Yabo.
Nan akwai wani Professor Abdulhamid, ga Malam Bello Yabo, ga su Murtala Asada, amma ni abin da yake bani mamaki, wani zai fito ya ci mutuncin Malam Idris, ya gaggaya masa maganganu har da shaksiya ma. Ba na jin yanta da suna tasowa su kare ko su ce a ba daidai bane. Daga inda ta zo maybe yayi bayani ko bai mai da raddi akan abin da aka masa, sai ce yayi zafi. Abin yana bani mamaki.
Gaskiya.
Yanzu wannan abun da ya faru na wannan juma'an kadiyar na mutum rashin lafiya da kama shi a wai har ya zama topic. Wasu suna cewa ya zama topic dan Allah. Har ga har kiyayyen ya kai haka.
Kiyayya ce kawai, kiyayya ce wannan.
Har kiyayya ta kai haka.
Wallahi kiyayya ce mala.
Da kai da Allah. Ko me ya faɗa ko da dalili da hujja, sai an biyo ta silsila an kawo wani fasara, wannan maybe mai wani fasara ma shazi ce a cikin fasarar malamai, tsakani da Allah. Yanzu ka duba kadiyar abin da ya shafi salatul gaib ɗin nan.
Sai an juya ba. Komai sai an juya masa.
Ka duba mun da ya magana kan salatul gaib nan ba. Yayi addu'a bawan Allah nan, yace Allah ya saka masa da ya wasiya cewa kar a mazan makoki, ina ma da yana raye da yayi wannan din, ya yawaita faɗakar da irin wannan abubuwan a rayuwarsa da fa'idar ta haka. Me abun zagi a cikin nan? Me ya ce wa ya zage shi, wa ya ci mutuncinsa?
Allah ya sauke.
Tsakani da Allah fa. Ya kawo mazhabobi, tafiya mazhabobi, ya kawo wata hujja ya tafi raji, amma suna ka samu suka saka suka dinga sa su media wai a'a kaza kaza kaza, wai sha ba ya salam. Wani kashi ɗaya ne malami a Najeriya ne tsakani da Allah?
Ina, Allah ya sauke kawai.
Akwai malamin da a Najeriya muna kallon suna maganganu masu zafi ne bi shi.
Sosai sosai. To Allah ya shiryar da mu.
Wani abin da yake bani ma wani abin da abin akwai abin takaici da kuma ya ga kamar abin da wani manufa ake so a cimma. Mu ba mu ce kar wani ya masa nasiha ba.
Haska ta ai. Manufa
Ai akwai malamai da dama sun ma Malam Idris raddi, Malam Uhum bai ce masa ba, tayi ya ji. Amma wai kai kana cewa wai kace ka masa raddi wai dole ya fito ya gyara. Wani malamin ka ne taɓa yin wani kuskure ka fito ka ce dole ya fito ya gyara?
Ato.
Magana ta ta ƙarshe zan shi akan shi wani abun Ibn Muhammad nan. Wani rashin adalci mutane suke shine, bawan Allah ne ya fito ya ce yana masa nasiha ta ƙasa, yana masa ta fili a waya. Kai ka fito ma ka masa raddi, har ziyara ka kai wa yaron nan ka san shi. Nan ma lokacin da Muhammad Yusuf ya fito, ai ba a fara ma Muhammad Yusuf raddi ba san da abin sai fito fili karara ga abin da yake ɗauke da shi.
Sosai sosai.
Amma da sai Malam Jafar ya taso, sai ka zo ka ce Malam Jafar shi ya nuna shi ya zama aka goyi bayan sa akan abin da yake da wanda yayi. Kai adalci kai?
Ina ina.
Ha, kai adalci? Shi ke kawai da malam kai ya tsaya yanzu kai da ka fahimta cewa dan Boko Haram ne shi, wajibi ne Akan shi ma ya fahimci wannan abin da abin da yake a koma aunansa.
Kuma da Sai ya fahimta, sai ya ɗauka
Kan shi a koma aunansa, in ma'aunar ta zo kuwa zai zo gaban da ya ce ba na tare da wani, ai ba tsoron sai ke shi ba.
Sosai ma kuwa.
Akan mimbari ya zo ya gyara wa Afakala ga lokacin da Afakala fito yake cewa ba wata matsalar ilimi da ba zai tattauna ta ba. Malam fito ce a aka janye wannan magana. Ni ma ko wasu matsalar ilimi da ana tattauna ba zan sa baki ba.
Haka ne.
Har ya kawo misali da kumusi da ya shi sai ya karɓa, ya ce bai tashi sanin matsalar kwanan sai kwanan da ya karanta ta.
Haka ne.
Duk wannan ma mutane ba sa gani.
Na'am.
Ko kuma ce ba ya bi mutane ta kasa nan lokacin da shi alkalmi yake so ya raddi wa samtun waye na Abuja nan, samtun waye, malam waye sunansa ne wanda ke karatu Abuja nan, malamin izalan nan.
Alƙasim.
Sunansa ya kwanta mu. Ba Alƙasim ba.
Asadul Islam ko?
Ba Asadul Islam ba, ɗayan. Wani mai dan ƙoƙari haka ne.
Malam Ibrahim Aliyu Kaduna?
Malam Ibrahim Aliyu Kaduna da kai masa ziyara. Lokacin da alkalmi tashi zai masa raddi, malam shi ya bi ta kasa ce kar ku masa raddi, ku bari mu bi ta kasa mu masa nasiha. Tunda malam ya masa nasiha ɗaya biyu uku, ɗaya biyu uku, ya ga bai zai karɓa bai sai ka ce in kuna dama ku masa raddi. Haka aka yi.
Haka ne.
Nan lokacin da malam Sheikh Dr. Birnin Kudu, Allah ya saka masa alkhairi, yayi wata magana, a magana aka juya aka haɗa a social media suka haɗa kamar da malam yake, malam sai bi ta kasa. Ya ce na ji wata magana kaza kaza kaza, ya ce maganar ya fi shekara da yi ba da malam yake yi ba, kuma ku zo ku ce ba bi ta kasa. Tsakani da Allah akwai adalci a cikin maganar ku? In kai kira shi dole ya ɗauki wanka kai. Kai dole ya ɗauki wanka.
Allah ya sauke kawai malam, wallahi malam san zuciya ne.
Akwai abun mamaki wallahi.
San zuciya ne kawai, san zuciya.
Malamai ne suka fito suka yi ƙarya, manyan ƙarya wanda gashi nan ƙarya ne a ilimi, ka san ƙarya ce, amma ba a ma bi ta gurin saboda maybe ba shi ba ne abin da ake so a yi. Ka gane abun? Amma sai baka mamaki.
Allah ya
Abin sai baka mamaki. Allah ya sauka.
Amin amin.
Allah ya sauka.
Allah ya samu dace. Allah ya datar da mu. Wallahi wannan matsalan ita ce matsalolin da muke fama da su yanzu. Ni fatan da nake yi shine Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen wannan al'amura. Allah madaukakin sarki ya haɗa kan sauran ɗalibai waɗanda suke da malamai masu ƙoƙarin karantar da sunna matasa nan Bauchi da kuma Kano. Wayannan matsaloli a guje musu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gwada mana gaskiya gaskiya da ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kawarce mata. Yunkuri da ake yi na daga sabuwar fitina da yunkurin yin shari wa malam akan cewa ya ɗauki kansa ya sa a matakin annabi, wannan ƙarya ce wacce take cike da zalunci. Kuma ina ba da shawari wa wanda suke yaɗa wannan maganganu su yi gaggawan janye wannan magana, saboda su da kansu su riga sun san ƙarya suke yaɗawa. Kuma kazalika idan har suna ganin gaskiya ne to su fito su yi rantsuwa akan lalle abin da malam yake nufi kenan, shikenan kaga sun cire shakku ma kowa. Kun ce malamin mu tamkar ma'asumi ne ba ma saba masa, wanda ƙarya kuke yi. Daga nan baya bayan nan lokacin da aka yi rigima da kuke cewa ya ce a yi yaƙi, ya ce wai a yi magana akan mimbari, akwai fahimtar da mu wasu ɗalibansa ba ma tare da shi akan wannan fahimta, musamman fahimta akan lokacin da aka yi ta magana akan magana ɗaukan makami, fahimtarsa da mai yake da fahimta na fahimtar Malam Suleiman Manzo daban yake da mene da fahimtarsa, kuma dukkaninmu ɗalibansa ne. Daga nan baya bayan nan a tsakiyar lokacin da kuke wannan fitina, kuke so ku daga fitina akan Muhammad bin Muhammad, fahimtar da mizanin da malam ya daura Muhammad bin Muhammad matsayinsa na babba daban yake da fahimtar da ni na sa shi a mizani na a tsakanina da shi, tunda na mu'amalance shi daidai gwargwado kuma na bibiye shi. Yawa ni na hangi barnan kada a zo lokacin da a zo a barranta da shi din ya zama na akwai matsala, ya jefa wasu matasa da yawa har da ma ɗalibanmu a ciki, saboda ni akwai ɗalibai na da suke sauraron sa. A daidai lokacin malam ya gwada yana tare da shi, a lokacin ni kuma nake masa radi a wannan lokacin. Wallahi kuma malam ko da ya gani bai ce mun komi akan haka ba, bai taɓa magana akan wannan ba. Kun ce muna da'atun amya, kun ce muna bin sa, kai a ina malamin ka yi magana sannan ka fito ka saba masa gwargwadon fahimtar ka, kuma ka baka horiya mutlaka akan mene, akan fahimtar ka. To wannan shine abin da muke so ku ji tsoron Allah akai. Ku sani Allah madaukakin sarki zai haɗa mu gaba ɗaya a gabansa, kuma zai mana hisabi gwargwadon abin da muka aikata. Yawa Akwai mutuwar sara'ir, ran da Allah zai fayyace komi, kowa za a fito da sirrinsa. Allah ya samu wani lafiya, Allah ka shirya da mu gaba ɗaya, Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kaurace mata. Wannan kadiyar ba da iqamatul hujja, kamata kowa ya ji tsoron Allah, kowa ya ji tsoron Allah kawai shine. Allah ka shirya da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa taqwa wal afafa wal ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.